Ga watan tara Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na takwas ga watan 12 shekara ta 2001 miladiya. Jiya mun tsaya ƙarshen suratul Infitar, yau za mu tashi ƙarshen suratul Mutaffifina. Wani mai tambaya yana cewa shi ne zai fara azumi na kafara bayan wannan azumi, to amma yana da niyyar zuwa aikin hajji. To yadda in ya fara ba zai samu cikakkun wata biyu ba, tafiya za ta kama su zuwa aikin hajji. Me ya kamata yi? Azumin kafara da ake buƙatar yin ta a jere, babu laifi idan mutum ya ajiye saboda wani kwakwaran uzuri, kamar a ce mace ce za ta yi kafara ta wani adadi sai kuma jinin al'ada ya zo mata, kaga dole ta ajiye, yana yankewa kuma sai ta dora. Ko kuma ya kasance jinin biki ya zo mata, za ta ajiye, yana yankewa ba tare da hutun ko kwana ɗaya kuma sai ta dora. Ko rashin lafiya ta kawo mutum sai ya ajiye, yana samun sarki da zai iya kuma kar ya ƙara wani hutu sai kuma ya dora. To haka idan wannan tafiya ta kama su zuwa aikin hajji bayan ya fara kafararsa, to daga ranar da ya dawo wato gari sai ya tsora sai ya ƙara saura. Akwai malaman da suka ba da fatawar haka. Idan kuma yana son shi ne sai bari sai daga aikin hajji sai ya hada gaba ɗaya. To amma dan saboda an ce ba a san aikin kiri inda wani abu na badan rai da tabbas. Wannan kuma yana cewa dangane da karatun Fatiha a bayan liman. Karatun Fatiha a bayan liman bisa ga zance mafi inganci, idan liman na karatun bayyane magariba, isha'i, asubahi, magariba ɗin raka'o'in biyun farko da kuma isha'i raka'o'in biyun farko da kuma asubahi gaba ɗayanta, baya zama wajibi ga mamu a ce ya karanta Fatiha. Amma a karatun azhar da karatun la'asar da raka'a ƙarshe ta magariba da raka'o'i guda biyu na ƙarshe na isha'i, wannan wajibi ne sai mamu ya karanta Fatiha. Ina ba da kun bayyana da kyau, saboda a lokacin da ya karatun liman abin da ya sauke masa wajibi a wancan karo shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cikin hadisi wanda kuke da liman to qira'an liman ita ce qira'arsa. Kuma Allah ya nasanta a ƙarshen suratu al-A'raf: wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Da haka zance mafi inganci lokacin da liman ke karatun bayyana ba ya zama wajibi ga mamu sai ya karanta Fatiha, amma in yana karatun sirrance ya zama tilas. To da lantana kuma in mutum yana sallah shi kadai ya san dole ne sai ya karanta Fatiha a cikin dukkan rakawoyin sallah. Kai sai za mu shiga cikin suratul Mutaffifin, sura ce Makkiya, tana kunshe da ayoyi 36. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya taimake mu wajen fassara ma'anonin ta daidai. Mai Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Wailul lil mutaffifin. Ubangiji ta'ala ce azaba ta tabbata lil mutaffifina ga waɗanda suke tauye mudun awo. Domin lafazin at-tafsir yana nufin at-tanfif, wato tauye mudu. Abu ne da ya kamata ka ƙyale shi yadda yake, sai ka loma kashi ko ka muka daki, sawa'un wannan abin mudu ne wanda ake auna gero da dawa da masara, ko kuma a'a galan ne wanda ake auna fetur da shi ko ake auna bakin mai da shi, sai mutum ya loma kashi ko ya moka daki. Ko kuma jarka ce da ɗan sayar da fetur, wato ainihin suke sayarwa da mutane fetur da ita, sai kasance an sa mata ruwan zafi ko an mokaɗa ta ko an matse ta, shikenan ta yadda ba za ta ba da hakikanin awanta da ya kamata ba. To duk masu irin wannan su ne ake wa barazana da wannan aya. Wailul lil mutaffifin, azaba ta tabbata ga waɗanda suke tauye dukkan wani abu na yin awo. Allazina idza iktalu, su ne waɗanda lokacin da suka so su auno a wurin mutane, alan nasi wurin mutane, yastawfuna, sai su nemi a cika musu. Za su je da jarka lafiyayya a cika musu, za su je da galam lafiyayye sai an cika musu. Wa idza kaluhum, amma in za su aunarwa da mutane abin da yake na mudu ne, aw wazanuhum, ko za su auna musu abin da yake aunawa ake da sikeli, yukhsiruna, sai su tauye. An fahimta ko? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, kin masu irin wannan Ba su da masaniyar cewa ba sa tsammanin cewa su za a tashe su ranar tashin kiyama. Ba su da kyakkyawan yaƙini a zuciya cewa Allah zai tashe su li yawmin azim, ga wani yini mai girma, yawma yaqumu nasu, ranan da mutane za su tsaya li rabbil alamin a gaban Allah ubangijin halittu. Dan me ba za su tuno wannan ranar ba, sai su rinka ha'intar mutane cikin abin da hadisi ya tabbata a cikin sunan na Ibn Majah daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Abdullahi dan Abbas ce lamma qadima an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-Madina, yayin da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi farkon lokacin da ya zo Madina, kanu min akhbathin nasi kaidan, mutanen Madina sun fi kowa a tarihi yin magudi wajen awo, awo da sikeli ne, awo da mudu ne, awo da dukkan wani abin da aunawa ake kafin a sayar. Mutanen Madina sun shahara da magudi wajen wannan. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala wailul lil mutaffifin, sai Ubangiji ya saukar da wannan sura ko wannan aya akan su. Abdullahi da Abbas ce fa ahsanul kayla ba'da zalika, daga nan gurin sai suka kyautata wato ainihin mudun su, sai zanto mudun da suke zuwa sun sayo sari da shi da kuma shi suke sayarwa. Illa iyaka sun je sari sun sayo kowane mudu ɗaya ₦30, in suka zo cikin gari za su sayar, babu laifin su sayar 35, babu laifin su sayar 40, ko da ko daidai mudun ne. To amma laifin shi ne sai mutum ya je da babban mudu sai ya auno, idan ya zo sayarwa sai ya sayar da ƙaramin mudu, ta yadda mudu huɗu manya-manya da ya siyo in ya tashi aunar da su sai su tashi a mudu 5 ko 5.5 ko 6, sannan kuma ga ƙarin kuɗi kuma. To a nan gurin ba kuɗi yake, duk mai wannan Allah ba zai sa masa albarka cikin kasuwarsa. Sai ga ya tara kuɗin, ya tara kuɗin, amma bai kwanta ya huta ba. Sai kawai ya zo mai gadi. Waye mai gadi? Yana ta tara kuɗin, baya ci, baya sutura, baya morewa, baya ibada, yana yi wa yara gadi. Eh, ya zama soki fa ya mutu ya rasa kuɗin, ba za su masa albarka ba, ba zai samu hutu a cikin, domin ya riga ya musguna wa bayan Allah. Allah ya tsare.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين ولا يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Allah ce kalla, wato kalmar da ake amfani da ita dan tsawa, inna kitabal fujjari, lalle littafin fajiran mutane masu saban Ubangiji, masu zakke makaba'ira, littafin su da ake rubuta wato kurakuran su, lafi sijjin, yana cikin wani wuri da ake kira sijjin. To kalmar sijjin malaman tafsiri sun yi saɓani a kanta. Waɗansu suka ce abin da ake nufi da as-sijjinu a larabci shine ad-dhiq ash-shadid, matsatsi wanda yake mai tsanani, wuri mai kunci. Waɗansu suka fassara as-sijjin da cewa wato ainihin wani rami ne da ke ƙarshen ƙasan bakwai. Dukkan littafi ko rajista da ta shafi masu aikata barna, sawa'un zina ne, sawa'un shan giya ne, sawa'un kuɗin ruwa ne, sawa'un masu magudi ne wajen sayar da kayan abinci ko sayar da man fetur ko masu garwaya ne da juna, waɗannan rajistar tasu idan aka rubuta laifin su sai a yi ƙasa da ita can ƙarshen ƙasan bakwai, sai a ɗora ta akan wani ƙaton dutse, kuma a can gurin ne dama dab da wutar jahannama. Shine inna kitabal fujjari lafi sijjin. Suka ce asalin sa fi'il ne daga kalmar as-sajn, sai aka ɗora ta kan mizani na fi'il, kamar sukan ce fisik a larabci suna nufin wanda ya kai matuƙa wajen fasikanci, fasik fisik, sharif shirrib. Idan an ce shirrib wanda ya kai matuƙa wajen yawan sha, sawa'un shan abu ne na halal ko kuma na haram, an gane ko? To wannan shine mizanin kalmar inna kitabal fujjar lafi sijjin. Waɗansu kuma suka ce lafi sijjin wato cikin wuta kenan. Wa ma adraka ma sijjin, me ya sanar da kai abin da ake kira sijjin? Sai Allah ce kitabun marqum, wani littafi ne rubutacce, katuwar rajista ce wadda a cikin ta akwai shafuka da ke bayanin nau'ikan aiki da kuma wanda suka yi irin wannan aiki. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, azaba a wannan yini ta ranar tashin kiyama ta tabbata yawma idhin a wannan yini lil mukazzibin ga masu kare tashin kiyama.
Alladhina yukazzibuna bi yawmiddin su ne waɗanda suke karyatawa bi yawmiddin dangane da ranar sakamako. Wa ma yukazzibu bihi, ba wanda ke karyata wannan yini na ranar sakamako illa kullu mu'tadin asiyam, face dukkan wani mu'tadin mai ta'addanci, asiyam sannan ko mai sabo. Lafazin mu'tad yana nufin mai ta'addanci cikin shiga haƙƙin mutane, imma dukiyoyinsu, imma rayuwarsu, imma mutuncinsu. Dukkan wanda yake yawan zagin mutane yana wani nau'i na ta'addanci domin ya shiga cikin mutuncin wani. Haka dukkan wanda yake yawan yi da mutane ko yi wa mutane ba'a ko sukan su akan abin da ba su da haƙƙi, akan abin da shi baya da haƙƙi, to duk wanda ya shiga cikin ta'addanci dan ya ta'addanci da mutuncin mutane. To haka kuma wanda yake cin dukiyar mutane ta hanyar sata, ta hanyar sane, ta hanyar fashi, ta hanyar dukkan wata hanya ta maguɗi, shi kuma ya ta'addanci ga dukiyoyin jama'a, shi ma ya zama mu'tad. To balantana ko mai ta'addanci ga rayuwar mutane, lahanta su ko kashe. Wa ma yukazzibu bihi illa kullu mu'tadin, sannan kuma ƙarshe asim, mai laifi wanda yake tsakaninsa da Ubangiji. Al-ibda laifin da yake tsakaninka da Allah, amma wanda ya shafi mutuncin bayi. Al-ismu kuma laifin da yake tsakaninka da Allah mai tsantsa, kamar shan giya, kamar zina, ba kai wa kowa ta'addanci ba, amma ka keta dokar Ubangiji. Idza tutla alaihi ayatuna, mai irin wannan laifi saboda yadda ya shagala da shi, idan an karanta masa ayoyin mu domin a yi masa wa'azi, kala sai ka ya ce asatirul awwalin, waɗannan ai tatsuniyoyi ne na mutanen farko, tatsuniya ce da Allah ke mu, ba wai wahayi ne saukake daga Allah ba. Sallatin
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Ubangiji ce kalla, wato kalma ce ta tsawa da ake dangane da mai irin wancan tunani, bal bari dai rana ala qulubi, ya riga yayi tsatsa akan zukatansu, ma kanu yaktubuna, irin abin da suka kasance suna aikatawa na mugunyar aiki, yasa ko an yi musu wa'azi, wa'azin baya musu tasiri. Hadisi ya tabbata cikin sunan na Ibn Majah daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce innal mu'mina idza aznaba, mu'mini idan ya aikata wani aiki na laifi, kanat nukutatun sauda'u fi qalbi, sai a rubuta wani tugo ko a tuga wani tugo baki akan zuciyarsa. Fa in taba wa naza'a wa astaghfara, idan ya tuba daga wannan laifin ya kuma daina ya kuma yi istighfari, saqula qalbuhu ko kuma sukila qalbuhu, sai a gyara zuciyarsa, wato a kawar da wannan bakin sai ya kasance ta zama fara kal da ita, tana kyalli tana walƙiya. Fa in zada, amma idan mutum ya ƙara wani laifi akan na daɗin, zadat, sai bakin ya karu, yana ƙara laifi baki na ƙara karuwa a cikin zuciya. Fa zalika ar-ralu allazi zakarahu Allah fi kitabihi, manzo Allah ce wannan shine ran tsatsa wanda Allah ya ambata a cikin littafin sa da yake kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaktubun. Ina fata mun fahimta. Wato laifi bayan laifi, bibitan laifi da laifi dan uwansa, shi ke sa zuciyar dan adam sai ta rinka duhu, sai ta rinka duhu, tun tana ansa kira sai ta kawo matakar da ba ta ansa kira. Ina fata mun fahimta. Kuma tun mutum yana yin laifi yana toyewa, yana kyama, baya son a gan shi, idan ya je yi wato ainihin yana ɗarɗar, kamar wani yake cewa wai lokacin yana sabon ɗan shiga sinima, idan zai shiga daga gefe gefe yake tsayawa dan idan gobara ta tashi ya fita. Yace amma Allah bai ankara ba sai ga kawai ma ba ya da wurin zaɓi ko ina ma shiga yake kuma kansa ce. To kaga a hankali a hankali ne sai abu ya riga ya tsatsa a cikin zuciyar ɗan adam. Kamar kuma yadda wani da ya aikata fasikanci kuma Allah ya arzuta shi tuba yake cewa aikin laifi na farko da na biyu ne suka fi wahala, amma da zaran ka shiga na uku da na huɗu shikenan ka zama dan gari, ba ka jin damuwa. Ko yanzu mutum zai a karan farko wace ya riƙa tunanin ya zai yi ko me zai ce wa matar kuma ya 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 ya, amma da yayi na ɗaya yana ɗarɗar, yayi na biyu, yayi na uku, shikenan ya riga ya zama dan gari. To kuma wannan tun yana ganin laifin abin a karan kansa zai zo baya ganin laifin abin. To wannan shine tsatsa din da Allah ke nufi, wanda take zuciya ke yin tsatsa ta dace ke gaba ɗaya. Rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Allah tsare. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Innahum lalle su kafirai an rabbihim dangane da ubangijinsu yawma idhin a wannan yini na kiyama lamahjubuna, wato ababan sanya wa hijabi ne, za a sha makance su, ba za a ba su damar ganin Allah ba irin yadda mummune za su ga Allah. Thumma innahum lasalul jahim, sannan kuma lallai su kafirai lasalul jahim za su shiga cikin wuta ne.
Thumma yuqalu, sannan kuma za a ce da su hadha alladhi kuntum bihi tukazzibun, wannan shine abin da kuka kasance kuna kare ta idan an faɗa, wato maganar wuta, maganar azaba da in an faɗa ba ku yadda ba, to ga gaskiyar abu ta tabbata. Al'ana hasal haqq, yanzu kan gaskiya ta riga ta bayyana gare ku. Dallati
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Lafazin illiyin ko illiyun wato jam'i ne a sigarta, baya da mufradi daga cikin lafazinsa kuma baya da tasniya. Akwai dangogin kalmomi irin wannan wanda a sigar su suna zuwa a jam'i, amma ba sa zuwa a daidaikun kalmomi ko kuma yan biyun kalma. An gane ko? To abin da illiyun ke nufi irtifa ba da irtifa, ko uluwin ko fi uluwin, wato sama bayan sama, sama bayan sama, har so babu adadi, ko kuma har so zuwa saman bakwai. Allah ce kalla inna kitabal abrari, lalle littafi ko rajistar da ake rubuta ladar masu kyawawan ayyuka, masu kiyamun laili, masu tahajjudi, masu karatun qur'ani, masu sadaka, masu zakka, masu tauhidi, rajistar da ake rubuta sunayensu da bayanin irin ayyukan da suka yi, lafi illiyina, tana can ƙarshen sama ta bakwai, daf da wurin Sidratul muntaha. Ina fata an fahimta. A can rajistar take a ajiye. Daga nan idan kai aiki sai a daga aikin, sai a yi sama da shi, sai mala'iku su buɗe masa kofofin sama, yayi ta wucewa, yayi ta wucewa har sai ya je can inda za a rubuta, sai a ajiye shi a can gurin zuwa ranar tashin kiyama. Su ko kafirai nasu idan suka yi sai su yi tsammanin za a buɗe musu a yi sama, idan aka yi sama da shi ina sai a samu ƙofar a rufe, sai a yi ƙasa, sai an je can ƙarshen ƙasan bakwai, lafi sijjin kenan. Wancan lafi illiyin, wannan kuma lafi sijjin, wato sun zama kishiyoyin juna ke. Ina fata an fahimta. Inna kitabal abrar lafi illiyin. Sai Allah ce wa ma adraka ma illiyun, me ya sanar da kai abin da ake kira illiyun? Aka ce kitabun marqum, wani littafi ne rubutacce wanda ya ƙunshi bayanin rubuta ayyukan mutane. Yashhaduhu al-muqarrabuna, waɗanda suke ba da shaida a kansa su ga me aka rubuta su ne al-muqarrabuna, makusanta cikin mala'iku. Duk aikin da mutum yayi idan an yi sama da shi, wato ainihin mala'ikun sama ta ɗaya za su gani, na sama ta biyu, na sama ta uku, har zuwa na sama ta bakwai. Duk sun gani ga wani dan wani yayi aiki na alkhairi iri kaza. Su kuma suna ƙare masa istighfari, suna san shi a matsayin sa na mu'min. Shine yashhadu al muqarrabun. Innal abrara lafi na'im, al abrar bayi masu da'a, lafi na'im lalle suna cikin ni'ima. Alal ara'iki suna kan waɗansu gadaje na sarauta. Yanzuruna suna kallon juna, shine wato aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu, wato suna masu fuskantar juna, ana zaune ana hira, ana zama na raha da jin daɗi wato cikin gidan aljanna. Allah sa mu cikin su. Ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im, kai mai karatu idan da zaka gansu, ta'arifu fi wujuhihim, zaka shaida a cikin fuskokin su nadratan na'im, damshi irin na ni'ima, alamu irin na ni'ima. Ka san kowa nan gidan duniya wanda yake cikin jin daɗin rayuwa daga fuskarsa za ka gane, wanda yake cikin wahala kuma daga fuskarsa kana iya ganewa ko yanayin jikinsa. To haka su waɗancan ƴan aljanna daga jikinsu ko fuskarsu ko yanayinsu za ka gane lallai suna cikin ni'ima. Shine ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im. A wata qira'a tu'rafu fi wujuhihim nadratun na'im. Yusqawna min rahiqin maktum. Ka karanta wannan kuwa?
يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون.
Ubangiji ta ce yusqawna, za a rinka shayar da su min rahiqin daga wani abin sha. Lafazin rahiq yana nufin shara, dangin abin sha na gidan aljanna. Waɗansu malaman tafsiri suka fassara shi da cewa wato rahiq ana nufin giya irin ta gidan aljanna, ɗaya ne daga cikin sunayenta. Suka ce kuma koda a cikin giyar gidan aljanna hawa hawa ce ta fuskar kimar ta da darajarta, gwargwadon yadda mutane ta fuskar imani da aiki na gari suke mataki mataki ko hawa hawa. To rahiq ita ce ta ƙarshe.
Yusqauna za a shayar da su min rahiqin, daga wato ainihin giyar gidan aljanna wadda ita ce aji na ƙarshe wajen kima da daraja, maktum, wadda a ƙarshen abin da za ka haɗiya a cikinta khitamuhu misku. An gane ko? Waɗansu suka ce maktum a rufe take, ba yadda za a yi a buɗe ta sai lokacin da mai sha zai sha sai a buɗe masa, dan ma kar wani ya ji ƙanshin, kar wani ya ji wani abu sai kai da za ka sha ɗin. Shine ma'anar maktum. To kuma sai aka ce khitamuhu misk. Me ake nufi da khitam? Karshen abin da za ka sha a cikin kofi ko a cikin koko da za a baka bayan ka sha. Ka san galibi abin sha na gidan duniya irin wanda muke yi, galibi za ka samu idan kana cikin sha in ka zo ƙarshe za ka samu diddiga, to suka samu bayar da daɗi. Shi yasa idan mutum ya sha ya sha sai ya bar mai sauran. To ka a ce ga wani abu za ka sha ka bar sauran, abin zai maka ni'ima gaba ɗaya. Ya kamata a ce ka kwankwaɗe gaba ɗaya. To ita wannan rahiqin maktum din, khitamuhu, abin da za ka sha na ƙarshe, ɗigo na ƙarshe, misk, yana ƙanshin turare. An ambaci misk dan a kusanto maka da nesa ne, amma ba wai dan ƙanshin turare irin naka ba. Wani abu ne mai matuƙar na ƙarshe, sai ka ji wannan abin da za ka sha na ƙarshe ya fi duk abin da ka sha a baya daɗi a cikin kofin. Shine ba nan khitamuhu misk. Ina fata an fahimta. Duk wannan kwatance ne, sai dai mutum ya je can zai gani. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Suka ce fi ɗin nan ma'anar ta ila, ai wa ila zalika falyatanafasul mutanafisun, yi zuwa ga wannan abin da aka ambata na sakamako, falyatanafasul mutanafisun, ya kamata masu gasa su yi gasa. Wato ana son jama'a su rinka yin gasa ne cikin ayyuka na alkhairi na ibada, ba gasa cikin harkokin duniya ba. Gasa cikin harkokin duniya tana shagaltar da ɗan adam ne, kamar yadda Allah ya ce alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Galibi at-takasur nuna wa juna yawan dukiya, na fi wani kuɗi ko wani ya fi ni, ko ina son gida na ya fi na wani ko na shi ya fi nawa, ko ina son mota ta tafi wani. Wannan at-takasur din shine alhaakum, yake shagalar da ku, ya mantar da ku ma manufar rayuwarku, hatta zurtumul maqabir, ba ko ya aune ba kawai sai ku ganku a kabari. Ba ku gama gasa ba kun mutu. Ina fata an fahimta, saboda gasa tana tumotar da mutum. Mutum so yake idan ya gida a ce ai duk garin nan gidansa ne kadai, ban da shi ba wani. Idan ya shiga mota a ce ai duk garin nan motar wani. Idan ya daura tawabi haka, idan ya sa agogo haka, in turare ya sa a ce ai duk garin nan ba turare irin na wani. An je wurin ɗaurin aure yayi na ɗaya, ko an je wani taro ko munasaba yayi na ɗaya, ta fuskar hula, ta fuskar kaza, ta fuskar kaza, ta fuskar kaza. To wannan ko ba da wani amfani. Abinda ake son a yi gasa cikin aikin alkhairi, ya kasance kowa yana yi dan Allah. Wani ya gina wata katuwar Islamic center wadda ta ƙunshi makaranta, ta ƙunshi masallaci, al'umma suna karatu, maza da mata da yara. Ni kuma sai in ga me ake da buƙata saura a gari na. To ana buƙatar labirari, dan ga malamai na addinin musulunci ba su da katuwar labirari, sai in zo in yi katuwar labirari a cikin gari, in ɗaukan mata ma'aikata, in je in yi odar littattafai daga Saudiya, daga Egypt, daga Lebanon, ta ruwa ta sama a shigo da su. Kuma labirarin su ƙunshi bangarori guda biyu, ga ɓangaren littattafai na addini, abin da ya shafi tafsiri, abin da ya shafi aqida, abin da ya shafi hadisi, abin da ya shafi fiqh, usulul fiqh, abin da ya shafi lugar larabci, abin da ya shafi balaga, wane ne wane ne. Sannan kuma ta ƙunshi ɓangare kuma na boko, abin da ya shafi science, abin da ya shafi waye waye waye, duk abin da ake buƙata. Yaran da suke karatu su rasa inda za su yi nazari, duk a buɗe musu. In ɗauki ma'aikata su yi wannan. Idan mutum ya wannan katuwar sadaka jariya ce. Don yanzu idan ka gina labirari sai ta shekara 500 ana amfani da ita. To wani ɗan adam ne yake da rayuwar da zai shekara 500 a duniya? Babu. To kaga wannan 500 ɗin kamar ka rayar da kanka ne, domin duk lokacin da aka yi karatu kana da lada. Ko mutane nawa za su tarbiyyanci a cikin wannan labirari din? Wanda zai karanta addini ya zama ƙwararre ta fuskar addini, wanda zai karanci ilimin zamani ya zama ƙwararre ta fuskar wannan, ya zo ya taimaka wa al'umma da wannan ilimin nan. To kaga sai ka zo kai wannan. Wani yayi labirari ya riga ka, kai kuma wani kuma sai ya taso sai ga to ni ko me ya kamata in yi, tunda dai wani yayi na ɗaya a ɓangaren Islamic Center, wani yayi na ɗaya a ɓangaren library, ni bari zo an asasa wani asibiti na musulunci. Wani yayi asibiti, to ni ko bari in zo in buɗe scholarship. Ina da wani kamfani, ina da share a wani kamfani wanda yake mai ci a Turai ko a nan gida Najeriya. A duk shekara ina samun riba kamar kaza. To wannan ribar ta wannan kamfanin, tunda kamfanoni da yawa ne nike da share a cikin su, to ta kamfani kaza kawai ta zama labirari ce ga dukkan ƴaƴan marayu da suka tashi ba su da iyayen da za su biya musu kuɗin makaranta. Scholarship ko nake son ce, ta zama scholarship ce ga dukkan ƴaƴan marayu waɗanda suka tashi ba su da abin da za su yi karatu.
A ba su karatun primary tatacce, na secondary tatacce, su je university, in ma za su karatu a waje, in ma za a tura su ɗan suka sakwasai, wannan ne ko wani ya zo ya ce ni kuma aikin da zai yi kenan. Shine wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin wannan ya kamata masu gasa su yi gasa. Ayyuka na alkhairi. Kar mu rinka maimai, wani yayi kaza ni ma sai na yi kaza, to sai ko mu koma muna faɗa da juna. Wani yayi Islamic center, ni ma Islamic center. Bayan tashin ta wadatar, in tashin ba ta wadatar ba na ƙara tawa babu laifi. Amma tashin ta wadatar ko guda biyu sun ishe mu ko uku sun ishe mu, sai wani ya zo ya ta huɗu, wani ya zo ya ta biyar, kaga zama gasar da rikici. Wani ya buɗe makaranta, ni ma sai in ce dole sai na buɗe makaranta, bayan tashin ta wadatar ba a da bukatun tawa, ya zama rikici. Dan za mu zo ne muna gasa, ni na so in sace musu malami, shi na so sace musu malami, ni na so in sace masa liman, shi na so sace masa liman, ana ta gasa, ana ta hayaniya. Sai ku yi ta zagaye aure dai babu wani ci gaba. Ya zama gida danci. Amma wayewa sai ga buƙata. Menene laifi idan ɗauki ɗana na kai makarantar ka, in ka buɗe makarantar ka ka ci nasara, ni in shiga wani aikin daban. Ai ba sharadi ba ne in ce ni ma sai na gina makaranta na sa ɗana a makaranta ta, yan unguwa ta a makaranta ta. Dubawa ake a ga menene za a yi ba a maimai ba, tunda al'ummar gaba ɗaya ta musulunci. To wannan su ne ayyuka na alkhairi irin yadda ya kamata mu yi gasa a cikin su. Ina fata an fahimta, wanda babu alfahari a ciki, kowa yana yi dan Allah, kowa yana neman yardar Allah. Shine ma'anar wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Amma kaga inda kurakuran mu yake, wanda ko muke shan wahala in ba mun gyara ba, in ba malamai sun fito sun faɗakar da mutane hakikanin addini wanda ba su zuciya a ciki ba. Kullum muna da yadda za mu ci nasara a ciki, muna da abubuwa sinadarin cin nasara a cikin al'amuranmu na rayuwa da addini, amma ba ma yin amfani da su daidai. Kowa yana son a ƙyale shi ne ya bi son zuciyarsa, in ya tsara kaza kaza zai yi shi kenan. Galibi in kaga wani ya zo ya tambaye ka, musamman cikin manyan mutane, ya yi maka fatawa, to ya yi wa matarsa saki uku ne yana son ta koma. Amma ya zai kashe kuɗin sa, ya zai fitar da zakka, insha Allah har ka gama ba wanda zai tambaye ka yadda ake fitar da zakka. Malamin kansa ne akan zakka, san yau mutane yake ba shi ciyar ba ruwan. Ina ba ta fahimta. Waɗansu daidai da geran azumi da za a riƙa baiwa talakawa daga cikin kuɗin zakka ne. Kunu waɗansu da za su yi a masallaci daga cikin kuɗin zakka ne. Waɗansu daidai da saukar baki idan yana da baki daga cikin kuɗin zakka ne. An gayyace shi biki a dangi daga cikin kuɗin zakka ne. Za a aure da ƴar wanka, ƴar ƙanwarsa, zai sai mata gado, zai mata menene, duk ya ware kuɗin zakka. Duk wata matsala ta taso cikin kuɗin zakka zai ba. Wallahi yawanci haka suke, wallahi billahi. Malamin da suka san zai faɗa musu gaskiya sai a ɗan ba shi kaɗai, a ɗan dunkulin sa, ƴar 50,000, ƴar dubu abin nan, sai ya shiru. Ya ce Allah baya zakka. Ya faɗa masa shekara mai zuwa 50,000 ɗin da maka. Wallahi ko. Ku sai ya shiru, to sai kawai mutane su cikin garin babu baka. To wa yake kuma ka sai mun gero da zaka mu ka bani kuɗi na mana, in na ga dama in sai gero, in na ga dama in sai wake, in na ga dama in sai wa mata ta tabbar sallah, amma sai ka sai mun gero. Haƙƙin bana wani dai a matsayin na talaka, naka ne namu dai a matsayin mu na talakawa, amma sai ka faɗa mana yadda za mu kashe, ka ba mu mana mu tsara yadda za mu kashe da kanmu. Ya kamata gaskiya masu attajirai su ji tsoron Allah. Kuma a yanzu ka duba yadda mutane suke gasa, tun ba nake faɗa, tun ba wacce nake faɗa, gasa ta zuwa umara. Kila wani yin zamanin abin da yasa nake faɗa, dan ni ban samu damar in je umara ba ne ba. Wallahi idan ina son duk shekara in je umara cikin Ramadana zan tafi. Allah, in ina son duk shekara in tafi zan tafi. Ba sai na kashe ko kwabo na ba, akwai taruka da ake duk shekara sai an gayyace ni. Tun ana gayyata ta ba na zuwa, har ma aka zo aka daina gayyata ta, aka ce to amma dai ƙofa tana nan a buɗe. Duk shekarar da zan je Ramadan ya rage kwana 20 in sanar za a aiko min da suke zuwa. Amma ba wannan ne a gabana ba. Kuma kun shaida ne akwai shekarar da mun yi rabin tafsiri na tafi tare. To daga baya ko ban sake zuwa ba har yau. Kuma yana da damar in je. Kuma akwai sanayya da waɗansu attajiran. Menene wa yake attajirai? Kawai ba za ka tafi da mutum ka ce ba ka kujera. Ba wani abu ne mai wahala. Kawai ba za ka mutunci ba ne ba. Amma da ka je ka zuga mutum, ai irin yadda kuke hidima ga addinin musulunci. Ai duk garin nan ba irin ka. Ai duk kaza kaza, yau mu in ba da irin koma ko aji ma yi. To shi ke. Wannan magana ce ba wani abu ne ba. Shi ke nan ba. Wallahi idan ka faɗa ka kujeran umara da kujeran maka waye duk zaka tafi. Ka je ka samu wani jami'in gwamnati, kana shiga ofis ɗinsa yana karkar an ce malam na zuwa, suka ce salati 10 ga annabi. Yana jin tsoron za ka yi masa wa'azi kan zalunci, sai ya kafa salati 10 ga annabi. Ya latifu 129. Bismillah 19. Wani ne wani ne wani ne. Allah ya kiyaye mana ku, Allah tsare mana ku.
Wannan ba za ka fito da kujera ba? Ko a nan Maiduguri, ko a Kano, ko a Bauchi, ko ballantana ka je Abuja, har ma kanka sai ka samu musu kujera. To amma dan ka samu wannan kuma sai me? Wallahi idan ina son wai in tafi wai umara wai duk shekara, babu abin da zai hana tafiya insha Allah. Amma gani na wannan aikin ya fi muhimmancin zuwa umara, ya fi muhimmancin zuwa wani taro da za a tsare ko ana taro ana shan shayi kawai ana karanta abin da kila kowa ba zai iya aiki. A shiga cikin aikin wurin shi ne magana. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min mutum ɗaya shi ne ta hanyar ka yafi maka alkhairi saboda duk abin da za a baka na dukiya. Kuma umara na zauna na yi sona, alal aqall umaran nan na yi so 30. Ina zauna a can duk mako lokacin nan in muna so mu je duk mako za mu je, ko duk mako biyu za mu je mu umara. To me kuma yanzu na je na yi fadanci ko in kaji da umara ko in aika aiko mun ko me da sauransu. In bar abin da yake wajibi da ya kamata in yi, wanda in ban yi ba ba za a samu wanda zai cike gurbin ba, in je in yi wani abin da in ban yi ba wani zai yi. To irin wanda ya kamata a kalla. To kaga bayan kun fahimci wannan, ba na tsammanin akwai wanda zai ce ana masa kashi ne ko dan ni ba da halin zuwa umarar nake masa kashi. Amma abin da ake magana yanzu akwai wanda yanzu umara ta 30 ce zai je, akwai wanda ta 40 ce zai je, akwai wanda ta 50 zai je, akwai wanda yake ta 10 ce, akwai wanda yake ta 5. Umaran nan ka kashe kuɗi kaɗan, alal akalla ka kashe naira 200,000. 200,000 wannan su ne masu kashe kuɗi kaɗan. Akwai wanda za su kashe 500,000, akwai wanda za su kashe miliyan 1, akwai 'yan sama da haka. To kaddara dukkan waɗanda za su je umaran nan daga Maiduguri misali alal akalla za su samu mutum nawa za su tafi bana? Mutum 100? Mukaddara mutum 500 za su je. Kowa mukaddara abin da zai kashe shine 200,000. Mutum 500 kowa 200,000. To shi kenan sai a ce to ku waɗannan mutane a madadin ku kawo 200,000 asusun musulunci, kowa ya ba da 100,000 ya riƙe 100,000 ya haɗa cikin jarinsa, amma ya ba da 100,000 za a aikin musulunci. 100,000 ɗari ɗari har sau 500. Miliyan nawa kenan? To jifa miliyan 5 a nan gurin. Miliyan 5 kenan ko? To ka duba wannan kuɗin. Idan za a aikin, idan ka tafi da wannan kuɗin asibiti nan gurin General Hospital, mutane nawa za ka tayar? Mutane nawa za ka tayar daga asibiti? Yara 'yan makaranta waɗanda nawa za ka ɗauka na musu je su karatu? Inda babu ruwa a unguwar a garin nan yanzu azumi ake, waɗansu ruwan da za su sha yanzu ba su tabbacin ruwan da za su yi buɗe baki da su a unguwarsu. Bohol nawa za ka gina? Dan Allah bohol nawa za ka gina? Akwai unguwannin da idan ka je yawo, dan daga bara zuwa bana ne samu kaina cikin in yi yawo a waɗansu unguwanni wanda babu wanda ya sani sai ni kadai. In yi shigar burtu haka, wallahi akwai unguwar da wucewa za ka yi cikin tashin hankali ba mu gudanar ruwa ko ɗaya. Duk wanda ya yi wanke wanke daga gidansa ko ya wa yaro wanka sai dai ya fito ya watsara ƙofar gida. To wannan yanzu da rani kenan, idan da damana ta zo yaya ruwa yake a wannan unguwannin? To amma sai mutane wasu tare kuɗin je umara, kuma ka je umaran baka iya ba. Tun daga Jidda fa, na farko da baka ɗauki ihrami ba sai a Jidda, kai ka wuce miƙati. Kuma daga Jidda din sai ka je ka sai ihrami, sai ka daura nan gurin ka bar dantsan ka a waje kamar shago sarkin dambe. Wa ya ce ma a bar dantse a waje a nan gurin a cikin dukkan aikin umara? A wuri ɗaya ake barin dantse a waje shi da wajen tawafi. Wani tun daga lokacin da ya sa ihrami daga miƙati har ya sake zuwa ya cire, ya bar nan gurin kafin dantse kamar zai dambe. Dan girman Allah wannan ya san ma me ake umara, ya san ma me ce umara. Ga sunan kawai yanzu mutane suna faɗa ba. Ga lokaci da zai bata, ga shi je bai iya aikin ba, ga shi ya kashe kuɗi, ga shi ya dakatar da business ɗinsa, ga kuma abin da zai bar wa iyalinsa. In ka haɗa sai ya ga nawa ne ya kashe duka. To ya ɗauki rabin wannan abu da kansa ma kar ya ba wani, in yana ganin in ya ba wani zai cinye, in ya ba wani zai cinye, ba lada yake so ba. Ya je unguwa da kansa ya sabe da kansa, ya nemi ƙwararru, unguwa kaza babu ruwa, a je a yi sabiyan a ga daidai ina ya kamata a yi bohol. Ya nemi izini daga local government, ya nema daga sir government, ya yi wa ne a samu fili a yi katon bohol mutane sai da ruwa. Dan girman Allah wani lada ne mutum da zai samu ba. A yi sallah, a yi alwala, a yi wanka, a sha, a yi buɗe baki, a yi sahur, wani lada ne ba za ka samu ba. Wannan kuma yana buƙatar ilimi yin wannan, kuma rafa tana buƙatar ilimi tun daga farkon ta haka, amma wannan yana buƙatar ilimi. Ko baka je da kanka ba wani ka ba kuɗin ya je kana da lada. To amma kaga sai mu ƙyale wannan. Haka za a zo yiwu daga Maiduguri, haka daga Kano, haka daga Abuja. Wallahi kuɗin da mutanen mu kawai suke zuwa Umar Ramadan ta goma ƙarshe kadai idan ka ɗauka yanzu za ka tara kuɗi sama da miliyan 100. Waye miliyan 100? To a ce duk shekara za ka ajiye naira miliyan 100 a asusun musulunci, wani irin aiki ne ba za ka ba a Najeriya? Miliyan 100.
Wallahi za ka iya musulantar da 'yan Niger Delta da 'yan ƙasar Ogoni sun cikin shekara 5. Amma mutanen sai suke yin wannan, wai kowa yana son ya abin da shi ya ga dama, ba abin da Allah ya tsara masa ba, abin da shi yake so da kansa. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ya kamata ku ji tsoron Allah. Duk malamin da ya muku wani abin nan bai faɗa muku ba, ya cuce ku ne. Da haka ya kamata mutane su lura da wannan, su sani cewa me ya kamata su yi gasa a kai, ba abin da bai kamata ba. Su zo suna ta gasa akan abin da bai kamata ba. Kuma da ta zama alfahari yanzu, wani ya je suna je, wai har ma samari ta suke dan wani ya saba zuwa bai je sai ce wani bane ya fada kwata, ya fada kwatami, ma'ana jarin sa ya dan yi kasa, shi kuma dan kada ce ya fada kwatami ko banki ko bashin banki sai ya ci dan wai bai fada kwatami ba kenan. Ya san bai yanzu ne ala fil fitnati, in da baka fada ba yanzu ne ka fada. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, a cikin wannan ne ya kamata masu gasa su yi gasa. Wa mizajuhu min tasnim, mizajuhu abin da za a garwaye wannan abin sha din da shi, min tasnim, daga wata idaniyar ruwa ke cikin aljanna da ake kiranta da suna tasnim. An fahimta ko? Lafazin tasnim idaniyar ruwa ce, amma inda ta zama man da sauran su salsabil su ne daga ƙasa suke bugowa, amma ita tasnim daga sama ne take bugowa. Tasnim daga sama take bugowa saboda asalinsa daga sanamul ba'ir ne. Sanam kuma ka sana sama yake, ko zan rakumi ba a sama yake ba, a sama yake. Hakan ce kuma sanamu shay'i ko loluwar abu kenan. Tasnim wato idaniyar ruwa da take zubowa daga sama. Ainan yashrabu biha al-muqarrabun, wata idaniyar ruwa ce wanda al-muqarrabuna makusanta cikin bayan Allah yashrabu biha suke sha daga jikinta ko suke sha su kokin ta.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين.
Allah ce innal ladzina ajramu, lalle waɗanda suka yi ijrami barna a ban kasa ta hanyar kafirce ma ubangiji, kanu minal ladzina amanu yadhakun, sun kasance suna yi wa mummune dariya. In sun ganka a cikin shiga ta imani, shiga ta musulunci, kana ƙoƙarin ibada, sai su rinka maka dariya, su riƙa ganin rashin aikin yi ne yasa kake riko da addini, su riƙa ganin wani matsatsi ne ya same ka a rayuwa, frustration ne ya same ka, kawai ka riƙe addini. Yadhakuna suna musu dariya. Wa idza marru bihim, in ma sun wuce sun samu mummune suna ibada ko qiyamul layli ko itikafi ko waɗansu ibadoji, yataghamazuna, sai su rinka zuntan su, wannan na kagan su na kagan su ne ibada shine yataghamazuna. Wa idan qalabu, yayin da suka tashi komawa ila ahlihim zuwa ga gidajensu, in qalabu fakihin, za su koma suna masu alfahari, suna masu jin daɗin da matakin da suka samu kansu ko matsayin da suka samu kansu ta faɗa da addini ko rashin riko da shi, suna ganin ita ce burgewa. Wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun, in ma sun ga mummune wai sai sun cewa inna ha'ula'i, lalle waɗannan ladalluna fatattu kenan ida humai, haka suke ganin mummune. Allah ce wa ma ursilu alaihim hafizin, ba mu turo su zama yan gadi a kansu ba, tunda su sun kimin Allah, menene kuma za su tsaya suna mana kididdigar in mun yi aikin alkhairi suna aibata mu da aikin alkhairi, ko suna mana dariya da shi, ko suna mana ingili da shi.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Fal yawma ana nufin ranar tashin kiyama, a yau kuwa allazina amanu, su waɗanda suka yi imani, min al-kuffar yadhakun, za su rinka yi wa kafirai dariya ne, wato su rama irin abin da suka yi. An gane ko? Zuyyina lil ladzina kafaru al-hayatud dunya wa yaskharuna min allazina amanu wallazina taqaw fawqahum yawm al-qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. A nan gidan duniya kafirai an ƙawata musu duniya, an ba su jin daɗin rayuwar duniya, ta suke izgili ga mummune, suke musu gwalo, suke musu dariya. Ubangiji ta ala ce wallazina taqaw, su waɗanda suka yi takawa din, fawqahum, za su zanto su ne a saman kafirai yawmal qiyamah, ranar tashin kiyama. Shine fal yawmal ladzina amanu min al-kuffari yadhakun Alal ara'iki yanzurun, alal ara'iki suna kan gadajen su na sarauta, yanzuruna suna masu duban juna, mutaqabilin kenan. Hal suwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Waɗansu malamai suka ce hal suwibal kuffar na da alaka da yanzuruna. Yanzuruna hal suwibal kuffaru, suna masu leƙawa su gani, hal suwibal kuffaru, shin an saka wa kafirai ma kanu yaf'aluna, irin abin da suka kasance suna aikatawa a duniya, ko ba a saka musu ba? Wato za a ba su dama su leko haka su mummuni. To wannan a taƙaice shine ƙarshen suratu al-mutaffifin.